Wanda zai wulaƙanta wani ya masa irin wannan sai mutum mai girman kai. Hatsarin girman kai kuma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana da girman kai daidai da ƙwayan zarra, to ba zai shiga aljanna ba. Ma'ana hadisin yana cewa duk mai girman kai ya sani aljanna ba gidansu ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce alkibru ridai, girman kai mayafi na ne, duk wanda ya nemi mu raba tare da shi to sai ne masa azaba. Hadisi ne kuma ingantacce. Allah ta'ala ya ce duk wanda ke da girman kai ya mutu yana yi bai tuba ba, to ni Allah ne alkawarin tun da siffa ta yake nema sai na gwada mai ƙarfi na, sai na ɗanɗana masa azaba. Saboda duk wanda zai girman kai, ma'anan girman kai shine kai ka fi ƙarfin duk wani abu, baka buƙatan komai a wurin kowa. Kuma in ba Allah ba ba mai wannan sifa, in ba Allah ba ba mai wannan sifa. Kana rashin lafiya, kana buƙatar likita, ko kuma ma daga rauni ka zo. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Zaka mutu, Allah bai mutuwa. Iliminka na da iyaka, akwai abin da baka sani ba, duk tarin karatunka akwai abin da baka sani ba. Shi kuma Allah wasi'a kulla shay'in ilma, duk wani abu Allah ya sani, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To sai ka zo ka ce za ka yi tarayya da shi, kai awa. Allah ka raba mu da girman kai.